أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da bayani akan fassarar wato mafarkin maluma, musamman dangane da mutane kaman guda, wato akwai mutane kaman guda huɗu kenan, wato namiji da mace, da mace mai aure, da mace mai ciki. Mutane guda biyar, da mace kuma wadda take mai, wato wadda aka sake ta kenan. Fassarar mafarki malamai dangane da waɗannan mutane guda biyar. Kafin mu shiga bayani, akwai sanarwa ta wato lokutan kira. Lokutan kira a cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal, gaskiya an fi samu na, wato ko da yaushe da muna cewa 2 zuwa 4, to yanzu dai kam kaman 2:30 zuwa 3:30, awa ɗayan nan, sai kuma 10:30 zuwa 11:30, awa ɗaya kenan, sakamakon zurb na maulidi. Wato 2:30 na rana zuwa 3:30, sai kuma 10:30 zuwa 11:30 na dare agogon Najeriya wannan duka. Amma ana iya samuna kafin biyu ɗin, daga 2 ɗin zuwa 4ɗin, kuma ana iya samuna daga sha goma zuwa 12. Amma dai ko da ka ji baka same ni ba, to ka bari wa'annan lokutan su yi sai ka kira. To su kuma in ka kira ka ji ba a samu, to ba mamaki muna gurin maulidi. Dan gaskiya abubuwan maulidi muna ta kai kawo, alhamdulillah. To sai a ɗan yi haƙuri, sai a daɗa kuma kira wani lokacin. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. To sannan ga sanarwar gayyatar maulidi da nake gayyatar ku a zuwa birnin Kano insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma dai ga sanarwar, bara in danna muku.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، خير نزار خير حي وهالك.
Sayyadi Abbas Hussaini Sadauki na gayyatar al'ummar musulmi zuwa karatun maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lungun Malam Sadauki Dala Kano, wanda ya saba gabatarwa duk shekara, tare da mai ja masa baki Malam Ma'azi Shita Ahmad.
Wanda za a gabatar kamar haka: ranar Juma'a 11 ga watan Rabiul Awwal shekarar 1444, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Oktoba shekarar 2020, lokaci ƙarfe 9 na dare zuwa wayewar gari. Wurin da za a gudanar da maulidin lungun Malam Sadauki da ke kan titin Dala kusa da rijiyar Ɗan Kada. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar su a lambar waya kamar haka: 08027747064 ko kuma 08039404107.
Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، خير نزار خير حي وهالك.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda muke bayani, mafarkin maluma dangane da waɗannan mutane guda biyar. To kamar yadda muka sha faɗa cewa mafarki saƙo ne, musamman idan ru'uya ne, saƙo ne daga Allah zuwa ga bawansa da yake ɗauke da wasu saƙonni a sakaye galibi. Wato a rufe suke saƙonnin, suna buƙatan a yi bayani a kansu, a yayi a ga menene abin da wato suke nufi.
Wato saƙonnin ba su cika zuwa direct ba, ma'ana dai su zo yadda aka gani kuma abin ya faru a fili yadda aka gani a mafarki. Yana faruwa amma dai ba su da yawa ba. Galibi saƙonnin suna zamowa a rufe. Saƙonnin nan kashi biyu ne, imma bushara ga wanda yake cikin damuwa da baƙin ciki da ɓacin rai, a dinga masa bushara don ya samu kwanciyar hankali, ya samu farin ciki, ya samu nutsuwa. Wa'in ma kuma wanda yake a rafkane, wanda yake cikin saɓo, wanda yake cikin wata ko kuma a'a ya rafkana gabarin wanda za su cutar da shi, ya saki jiki, baya yin tsari, baya abu, to sai a dinga gargaɗinsa cewa kai fa hankali, ga maƙiya nan kana da su suna neman ka. A'a kai saɓo fa ya maka yawa, ka miƙe ƙafa baka tuba, sai a dinga maka gargaɗi, ana maka gargaɗi ta hanyoyi daban-daban. Saboda haka wannan wato saboda hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala, dan wato a samu wata hanya da bayi za su samu saƙo tsakaninsu da ubangijinsu. Wannan kamar yadda shari'ar musulunci tabbatar a Ƙur'ani da kuma wato hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mafarkin maluma yan uwa yana ɗauke da wato fassarori iri daban-daban. Maluman kirki, mutanen kirki, masu addini, masu mutunci, masu aiki da iliminsu, mafarkinsu yana ishara zuwa gushewar damuwa, gushewar baƙin ciki, wato samun yalwar rayuwa da yalwar arziki ta inda mutum bai sani ba da ta inda bai tsammata ba. Mafarkin maluma mutanen kirki yana yin ishara zuwa wato haka. Da haka idan kai mafarki da maluma na kirki a irin wannan yanayi, to ana maka bushara da waɗannan abubuwa da muka faɗa. Kamar yadda mafarkin maluma mutanen banza, Allah ya kiyaye mu, akwai maluma maras wato mutanen kawai wanda wato suna kira ne zuwa ɓata, suna ɓatar da mutane, suna raba su da addini, suna yin abubuwa wanda suke saɓanin yadda shari'a ta zo ta musulunci, suna koran mutane daga addini, kamar yadda hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cike suke da bayani a kansu, musamman irin su hadisai da suke magana akan khawarij, wato da su mu'tazila su ma, da kuma su qadariyya da su rawafid, haka wa'annan. To su kuma mafarki irin su yana nuni zuwa fitina ne. Duk irin wannan malamai da zaka gani fitinannu 'yan duniya, to shi kuma ana baka labarin ga fitina nan. Kai hankali da fitina, kai hankali da fitina, kuma musamman fitinar za ta zama fitinar a cikin addininka ne ake gargaɗanka a kanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana katari. Da haka wato mace, bari mu fara da mace mara aure. Mace mara aure idan ta yi mafarki, ana yawan gaya min an yi mafarki da malam wani, an yi mafarki da malam wani. To mace mara aure idan ta yi mafarki da ɗayan malamai, to wannan yana nuni zuwa wato samun yayewa a kusa da kuma samun sauƙin rayuwa, ma'ana dai za a samu taisiri. Inda ana cikin kunci ko wani abu, to za a samu sauƙi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai azurta ta da shi a cikin rayuwarta. Har yau in mace mara aure ta yi mafarkin malami babba wanda ta san shi, to wannan yana nuni cewa za ta auri wani saurayi mutumin kirki mai addini, kuma yana da yalwa ma, wadda za ta yi rayuwa ta arziki tabbatacciya tare da shi, kuma ana musu bishara da samun zuriya ta kirki kenan. Har ila yau ganin malamai mutanen kirki a mafarki ga mace wadda ba ta da aure yana nuna nisatanta ga barin sabo da zunubai da kuma gaggawa ta cikin aikin alkhairi don ta samu kusanci da Allah, ta samu yarda Allah, ta samu afuwar Allah. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, wato mace mai aure kenan. Mace mai aure in ta ga ɗayan malamai manya, to yana nuni rayuwarta za ta sauya ne daga halin da take zuwa hali mafi kyau, kuma za ta wato samu canji zuwa mataki wanda yake na rayuwa wanda yake maɗaukaki a cikin rayuwa. Kamar yadda wato in ta ga ta yi mafarkin malami mai addini a baccinta, yana nuni cewa mijinta zai samu wato promotion a aikinsa, kuma zai samu dukiya mai yawa wadda take ta halal. A sana'ar da yake yi ko kuma aikin da yake zai sami haɓaka da ci gaba. Kamar yadda yana nuni za ta samu istiƙirari cikin rayuwa, wato samun nutsuwa da tabbata a cikin rayuwarta ta aure, kuma wato soyayya da ƙauna za ta kewaye family ɗin ta ita wannan mata ta biyu, na biyu kenan. Na uku, Ce mace mai ciki. Ita kuma mace mai ciki idan ta yi mafarkin ɗayan maluma masu manyan maluma, to wannan yana nuni za ta haihu lafiya lau, kuma za a samu ɗa wanda yake ko ƴa wadda take mai albarka. Eh, amma idan kai namiji kai suka ce Allah zai azurta ta da namiji, ɗa namiji kuma mai lafiya, kuma zai zama mai mata biyayya, kuma zai zamo mai ƙoƙarin bin Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnarsa kenan. Kamar yadda yakan ɗauki bishara da arziki yalwatacce cikakke mai albarka wanda za ta samu da zarar ta haifi a wannan ɗan nata. Sai na huɗu, mace wadda aka sake ta sai ta yi mafarki da ɗayan malamai wanda suke mashahurai, to wannan yana nuni cewa ana ba ta labarin za ta sake yin wani aure na biyu kuma daga namiji mai tsoron Allah wanda zai musanya mata wahalar da ta sha a baya da samun daɗi da kwanciyar hankali da farin ciki. To sai na biyar shine mafarkin malamai ga namiji kenan, namiji shi kuma wannan duk mun faɗa na baya wannan mutum huɗu, to shi kuma namiji babba kenan me yake nuni? To suka ce idan mutum ya mafarki na malamai namiji ne, yana ba da labarin zai samu wasu labarai masu sanya farin ciki, wasu abubuwa za su faru cikin rayuwarsa wanda za su sa shi farin ciki rayuwarsa da za ta gabato. Kamar yadda matashin saurayi idan ya mafarki da malamai, haka yana nuni zai auri mace mai wato mai dangane, mai kyau, mai addini, wadda zai yi farin ciki tare da kasancewa da ita sosai da sosai. Saboda haka kuma yana nuni cewa shi mutumin da ya wannan mafarkin, namijin ko matashin da ya wannan mafarki, yana kewaye da wasu mutane masu kirki wanda suke son sa, suke girmama shi, kuma suke taimaka masa, kuma suke supporting ɗinsa bisa ya samu ci gaba, wato suke ƙarfafarsa kuma don ya cimma wato burukansa. Wannan mafarkin maluma kenan dangane da wannan mutum biyar ɗin. Kamar yadda kai mafarki kana zaune da malamai, wani zai ce ai ni na yi mafarki muna zaune da maluma ana tattaunawa, to wannan yana nuni zai biya bashin, zaka biya bashin ana binka, Allah zai azurta ka da dukiya mai yawa ta halal, kuma ƙofofin arziki za su buɗe, Allah zai azurta ka ta inda baka tsammata ba, za ka samu albarkar rayuwa da arziki da kuma 'ya'ya wanda Allah duk zai maka baiwa da shi. Saboda haka kuma yana nuni cewa lallai kana da abokai mutanen kirki, kai ƙoƙari ka kula da su. Eh, saboda haka abin da ba a so a ga malaman banza, wannan su ne ba a so. Sannan kuma na biyu, ba a so a ga malamin yana maka faɗa. Eh, yana maka faɗa. Idan malami yana maka faɗa, to kai mafarki yana maka faɗa ko yana kokawa da kai ko yana abu, to yana nuna kana kan saɓo ne, kana kan saɓa wa Allah, kana yin wani abubuwa na ba daidai ba. Mutum sai ka tashi sai ka faɗaka. To wannan shine a taƙaice saƙonnin da suke cikin mafarkin maluma da shehunai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu.